EFCC na gab da cafke tsohuwar ministar jin ƙai Sadiya Umar Farouq. A ranar Laraban nan ne tsohuwar minista ta harkokin jin ƙai da walwalar al'umma a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Sadiya Umar Farouq, ta kasa bayyana a hedkwatar hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC da ke Abuja. Hukumar ta buƙaci Sadiya Umar Farouq da ta gurfana don amsa tambayoyi a kan zargin da ake na wawure sama da naira biliyan 37 na ayyukan jama'a. Sadiya Umar Farouq ta riƙe muƙamin minista a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga watan Agusta na shekarar 2019 zuwa watan Mayu na shekarar 2023, inda aka gudanar da shirye-shirye daban-daban a ƙarƙashin ma'aikatarta domin tallafawa 'yan Najeriya da walwalar al'umma, wanda cikinsu akwai shirin na ciyar da ɗalibai da ke makarantun firamare, wanda shi ma an yi ta samun ƙorafe-ƙorafe. Sai shirin Empower, wanda shi ma an ƙirƙire shi domin tallafawa matasa, musamman wanda suka kammala karatu babu ayyukan yi. Sai kuma wani fanni da aka bijiro da shi domin tallafawa masu buƙata ta musamman a lokacin gwamnatin Buhari, wanda shi ma al'umma suka yi ta kiraye-kiraye domin yadda ake samun koma baya a shirin. Ko a cikin kasafin kuɗin shekarar 2023 an warewa ma'aikatar jin ƙai da walwalar al'umma naira biliyan 206 domin ci gaba da ayyukan al'umma. EFCC na ƙoƙarin bincikenta ne a kan zunzurutun kuɗi naira biliyan 37.1 da ake zargin an wawure a ƙarƙashin kulawarta ta hannun wani ɗan kwangila mai suna James Okwete. Bayan mako guda an buƙaci tsohuwar ministar da ta bayyana a gaban masu bincike da ke hedkwatar EFCC da ke Abuja. Sai dai bata bayyana a gaban masu binciken ba. Amma wata majiya ta bayyana cewa Sadiya Umar Farouq na fama da rashin lafiya, shi yasa bata bayyana a gaban EFCC ba. Yanzu abin jira a gani shine yadda za ta kaya tsakanin tsohuwar minista ta jin ƙai a zamanin Muhammadu Buhari da hukumar EFCC, ko za a yi mata uzuri dalilin faɗuwa da ta yi sakamakon rashin lafiya da rahotanni suka tabbatar. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.